Ina ƙoƙarin daidaita bakina a inda ya sa nasa, Lawisa ta shigo falon. Cikin shiga ta alfarma, ƙamshin turarenta duk ya bi ya game falon. Ƙwarewa na na ajiye kwaf ɗin ina kallonta a daidai lokacin da take ƙoƙarin ƙarasowa inda muke. Sun koyar da kaina ƙasa na yi ganin yadda ta ci kunu. Miƙewa na yi da sauri ya ce, "Sumayya, kuma ki ƙarasa." Girgiza kaina na yi na ce, "Ranka ya daɗe, na ƙoshi." Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin namu, wanda muke karanto muku littafi mai suna Ƙwarya Tabi Ƙwarya. Littafin shahararriyar marubuciya wato Binta Umar Abbale. Ni ne mai karanto muku Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Tabbas zan fi samun cikakkiyar natsuwar da nake buƙata matuƙar na aure shi. To ashe ni duka hasashe nake yi, rayuwar Haruna takaitacciya ce. Ashe daga wannan lokaci rayuwarsa ba ta da wani tsayi a duniya. Ya tafi ya bar ni da ƙaunarsa a cikin zuciyata. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai muke fara dukkanin lamari. Allah, muna roƙonka yadda muka fara lafiya, Allah ka sa mu gama lafiya. Ƙwarya ta bi ƙwarya kashi na 54. Hannuwana na ɗaga sama na soma yi masa addu'ar samun rahamar Ubangiji. Ina kuka na ce, "Ya Allah, ka tona asirin waɗanda suka yi sanadiyar mutuwar bayinka. Ya Allah, dukkanin wanda yake da hannu a cikin wannan al'amari, Allah ka nuna masa ƙarshensa. Ya Allah, ka ji ƙan Haruna da dukkanin musulman duniya waɗanda suka gabata bayansa." Addu'ar na shafa a fuskata na sauran kallon bakin ƙofa, shine a tsaye a gurin yake kallo na. Ashe ya shigo lokacin hankalina ya ɗauke wajen addu'a. Miƙewa tsaye na yi ina kallonsa, ACP ne ya shigo bakinsa ɗauke da sallama. Sun koyar da kaina ƙasa na yi na ɗan matsa gefe guda. A nutse suka ƙaraso cikin falon suka sami guri suka zauna a kan kujera. "Barka da zuwa," na faɗa ina kallon ACP. Kallon mamaki ACP yake min kafin ya amsa da faɗin, "Barkan ki dai." Ɗauke kaina na yi daga gurin na ce, "Ranka ya daɗe, na kammala komai." A natse ce da ni, "Ki zauna, ACP na son ya yi magana da ke." Cikin natsuwa na zauna a ƙasan gurin. ACP ya jima yana kallo na kafin ya ce da ni, "Sunanki?" Na ce masa sunana Sumayya Lawi. Rubutawa ya yi a jikin wata 'yar takarda. Ya ce da ni, "Sumayya, jiya da za ki shigo sashen nan suwa kika samu? Ina nufin mutane nawa kika gani?" Na yi shiru ina nazarin mutanen da na tarar a gurin. Daga bisani na ce da shi Haruna ne da Hamza, sai masu gadi da kuma direbobi. Ya ce da ni, "Dukkaninsu kin tabbata kin gansu da idanki?" Na ce masa eh, na gansu. Rubuce-rubucensa ya yi a kan wata takarda. Bayan ya kammala ya ce da ni, "Da kika shiga falo kika fito baki tarar da kowa a gurin ba?" Na ce masa eh, gaskiya ban ga kowa ba, don har na gama aikina na fito wani bai shigo ba. ACP ya kalle shi cikin natsuwa ya ce, "Ranka daɗe, jiya bayan fitarka shin ka rufe ƙofar falo ko kuma a buɗe ka barta?" Jim Yarima ya yi na ɗan wani lokaci kafin daga bisani ya ce da shi, "Gaskiya ACP ba zan iya tunawa ba domin a gaggauce na fita. So a gaskiya na manta na rufe ko kuma ban rufe ba." ACP ya ce, "Ok, da ka fita wa ka samu a harabar gurin?" Ya ce, "Gaskiya ba zan iya tunawa ba saboda na gaya maka a gaggauce na fita. Kuma a gaskiya ban tsaya amsa gaisuwarsu ba, kai tsaye mota na shiga, direba ya ja ni ya fita da ni." ACP ya kalle ni a natse ya ce da ni, "Sumayya, shin bayan kin hau sama domin gyara ɗaki, shin koyaya baki ji alamun motsi wanda zai nuna miki an shigo ba?" Murmushin takaici ne na ce, "Ban ji motsin komai bayan labai, ka duba nisan benen da kuma falon. Ko da an shigo ba zan iya jin motsin komai ba saboda akwai tazara mai tsayi." Ya ce, "Haka ne, shin da kika sako baki ga wata alama ba?" "Eh, gaskiya ni ban ga wata alama ba saboda yadda na bar komai haka na same shi. Sai dai jiya da daddare mun tsinci wata igiyar hannu a kicin ɗin, wacce kuma ita wannan igiya bayi ne na gidan nan suke ɗaurawa." Ya ce, "Eh, yallaɓai ya yi min bayaninta kuma kafin na shigo sai da na yi bincike a kanta.
Da sauri na ce, "Yauwa, ina fatan an sami mai ita." Girgiza kansa ya ce, "Ba a samu mai ita ba saboda duk waɗanda muke zargi suna da ita." Jikina ne ya yi sanyi, na dinga kallon igiyar hannun nasa ina tunani a kanta. Ajiyar zuciya ACP ya sauke a natse ya kalli Yarima Ali. Ya ce, "Ranka daɗe, duk wani bincike da ya kamata mu mun riga mun gabatar da shi kuma mun rubuta komai a rubuce. Za mu ci gaba da bibiyar abin a tsanake. Insha Allahu za mu ci gaba da bibiyar lamarin kuma muna bincika al'amarin a natse. Da izinin Allah sai mun gano masu shirya wannan mugun abu." Yana kallon Yarima Ali ya ƙarasa wannan maganar. ACP ya numfasa tare da ci gaba da magana ya ce, "Amma ba za mu iya samun damar gudanar da wannan al'amari ba sai tare da haɗin kan karan kai daɗe da kuma ke Sumayya da kike kula da abincinsa da kuma abin shansa. Duk lokacin da kika ga wani abu komai ƙanƙantarsa wanda baki gane ba, to ki kira waya ki sanar da mu. Insha Allahu mun shigo cikin al'amarin kuma da yardar Allah sai mun kawo ƙarshen lamarin. Ranka ya daɗe, shawara a nan guda ɗaya ita ce yana da kyau ka canja hadimanka tun daga kan masu gadi har ya zuwa direbobi. Ka canja su saboda ta nan ne za mu gano bakin zaren. Sannan kuma daga cikin ma'aikatanmu za mu kawo mutum biyu domin su ci gaba da sa ido sosai a kanka da dukkanin abin da ya shafi ka. Ina ganin idan aka yi haka za a sami sassauci ta wani ɓangaren." Ajiyar zuciya Yarima Ali ya sauke yana kallon ACP ɗin. Ya ce, "ACP, duk abin da ka faɗa haka za a yi, insha Allahu. Zan duba shawararka. Yau da daddare za mu zauna da mahaifiyata domin mu tattauna a kan batun. Na gode sosai da ƙoƙarinku a kan wannan al'amarin. Ina roƙon Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi game da wannan taimako da kuka yi min." ACP ya bashi hannu yana ƙoƙarin miƙewa ya ce, "Haba abokina, ai babu komai, ka daina godiya don Allah, ka fi ƙarfin a yi maka komai, kuma kada ka manta, bincike da kare rayukan al'umma a kanmu ya rataya, kaga kuwa dole ne mu tsaya maka. Dole ne mu tsaya maka akan al'amuranka har sai mun ga komai ya daidaita." Murmushi ya miƙa masa hannu suka yi masabaha. Hannunsu a haɗe da juna suka fita daga cikin falon. Bayan fitarsu na jima zaune a falon ina nazari. Miƙewa na yi da sauri na kama hanya da niyyar fita. Dab da zan fita na yi karo da shi, fuskarsa kawai na kalla na ji jikina ya mutu. Kana ganinsa da yanayinsa za ka san yana cikin tsananin damuwa. Kawai dan dai ya kasance yana da ƙoƙari ne. Tausayinsa ne ya rufe ni na koma falon. Ina kallonsa ya zauna a ƙasan kafet ɗin. A sanyaye na ce masa, "Na kawo maka kayan karin?" Girgiza kansa ya ce da ni, "Sumayya, ba na tsammanin zan iya cin wani abu yanzu, cikina ya cunkushe da damuwa." A sanyaye na ce da shi, "Ka bar wa Allah komai, da sannu zai kawo maka sauƙi, kada ka yi wa kanka horon yunwa." Girgiza kansa ya yi bai ce da ni komai ba, ya ci gaba da kallon guri guda. Na ce masa, "Na kawo maka ko?" Kansa ya gyaɗa min alamin e. Da sauri na ɗauko tire ɗin da na haɗa kalacin. A gabansa na ajiye ya ce da ni, "Haɗa min ti." Da sauri na sa hannu na haɗa masa ti ɗin. Ya sanya hannu ya ɗauka yana kurɓa yana kallo na. Soyayyen dankali da ƙwai na zuba masa na ce, "Ka riƙa haɗawa da dankalin." Shiru Yarima Ali ya min ba tare da ya ce min komai ba. Ya ci gaba da kurɓar ruwan shayin ba kuma tare da ya ɗauki soyayyen dankalin ba. A sanyaye na miƙe da faɗin ni zan fita, ban jira ya amsa ba na kama hanyar fita. "Sumayya," sunana na ji ya kirawo, na juyo ina kallon sa. "Ki zo ki karya ke ma." Girgiza kaina na yi na ce masa, "Na karya a gurinmu." Ɓata rai ya yi sosai ya ce, "Wannan uban dankalin da kika soya waye zai cinye miki?" Kai tsaye na ce masa, "Kai ne za ka cinye abinka." Girgiza kansa ya ce da ni, "Idan kina so na ci to ki zo ki zauna ki taya ni ci. Ba na so ki tafi ki bar ni cikin kaɗaici." Kallon mamaki na yi masa ya ɗage min gira yana limshe min idanunsa, gaba ɗaya ji na gwiwata ta yi sanyi. A duk lokacin da zai yi min irin wannan kallon to sai na ji na shiga cikin wani irin yanayi. "My love," a firgice na kalle shi, ya yi murmushi tare da faɗin, "Me kuma na firgita don na kira ki da wannan sunan?" Na ce da shi, "Don Allah ka daina kirana da sunan nan." "Saboda me?" ya tambaya, na ce masa kawai dai bai dace ba. ‘Yar dariya ya ce, "Sumayya kenan." Ya ce, "To zan daina amma ba yanzu ba." Na ce masa, "To na gode." Juyawa na yi zan bar gurin ya ce da ni, "Kada ki fita." Dafe goshina na yi cikin yanayi na damuwa na juyo ina kallonsa. Ya ce da ni, "Na dame ki ko?"
Shiru na yi, ban ce masa komai ba, ya ce da ni, "Ki dawo ki cinye dankalinki." Saboda ya bar ni na tafi ya sa na koma na zauna kusa da shi. Plate ɗin dankalin ya turo min tare da faɗin, "Oya, haɗa da tea mai kauri ki sha, ki haɗa da dankalin. Ba zan taɓa bari ki fita daga nan ba sai na tabbatar da cewa cikinki ya cika." Ba tare da na yi masa musu ba na tsiyaye tea ɗin daidai misali. Ido ya tsira min da kofin tea ɗin a hannunsa, ya bar kurɓar tea ɗin, ya tsira min idanu kawai yana kallo na. Na ce masa, "Wannan kallon da kake yi min yayi yawa. Don Allah ka ɗauke idonka ka daina kallona." Ba tare da ya ce min uffam ba. Ya ɗauke kansa daga barin kallona ya ci gaba da kurɓar tea ɗinsa. Na ci gaba da shan shayi na, ina ɗaukan dankali ina haɗawa da shi. Ina kallonsa yana kallona ta gefen idanunsa. A cikin zuciyata na ce, wannan idan maye ne ya kama mutum sai ya kashe zai rabu da shi. Ban san me yake kallo a jikina ba. Cikin damuwa na ajiye kwaf ɗin tea ɗin. Kawai sai na ga shi ma ya ajiye nasa, ya ɗauki nawa wanda na ajiye. Daidai saitin inda na sa bakina na ga ya sanya bakinsa ya sumbata. Kafin ya fara kurɓa na ga ya wani tsatsare ni da ido. Jikina ne ya yi sanyi, na dinga jin shigar baƙon yanayi. Kaina na sunkuyar ƙasa, kwata-kwata bana so na haɗa idanu da shi. Ji na yi sam kwata-kwata bana son kallonsa. Sabida yanayin yadda yake sarrafa idanunsa a kaina yasa na ji gaba ɗaya ba ni da wani kuzari. Kwaf ɗin tea ɗin ya ajiye yana nuna min daidai inda saitin bakinsa yake, wai na ɗauka na sha. Kawai na tsinci kaina da bin umarninsa, na ɗauki kofin ina ƙoƙarin daidaita bakina da daidai inda ya sa nasa. Ina ƙoƙarin daidaita bakina a inda ya sa nasa, Lawisa ta shigo falon. Cikin shiga ta alfarma, ƙamshin turarenta duk ya bi ya game falon. Ƙwarewa na yi na ajiye kwaf ɗin ina kallonta a daidai lokacin da take ƙoƙarin ƙarasowa inda muke. Sun koyar da kaina ƙasa na yi ganin yadda ta ci kunu. Miƙewa na yi da sauri ya ce, "Sumayya, kuma ki ƙarasa." Girgiza kaina na yi na ce, "Ranka ya daɗe, na ƙoshi." Ido ya tsira min a ƙoƙarinsa na ganin ya tabbatar da gaskiyar maganata. Gurin na bari ina fargabar kallon da Lawisa take yi min. Kallon ta sama da ƙasa babu laifi ta yi kuma za a huta da ita. Lawisa na da kyan jiki, ga ta fara ce ta sai dai ba ta da tsayi. Lawisa ta kasance mai matsakaicin tsayi ce, ba ta da wani tsayi sosai. Kusa da shi ya nuna mata wai ta zauna, ta zauna tana wani cin magani ta ce, "Wai me yake tsakaninka da wannan yarinyar ne don Allah? A gaskiya ni kusancinka da ita da nake gani yayi yawa. Kusancinka da ita da nake gani yana matuƙar ɗaga min hankali. Na san dai ka fi ƙarfin ka ce kana son ta tunda a ƙarƙashinka take. To kuma me yasa kake barinta har kake ba ta dama tana zama kusa da kai? Har ta kasance yau tana cin abinci tare da kai." Cikin yanayi na ɓacin rai ta ƙarasa maganar. Shiru Yarima Ali ya mata, bai ce mata uffam ba. Ya zura idanu yana kallon guri guda. Lawisa ta sake shakar wani mummunan ɓacin rai da fishi. Murya na rawa ta ce da shi, "Da kai fa nake. Ina magana kana jina, ka yi shiru baka tanka min ba. Shin ka san irin son da nake yi maka kuwa?" A natse Yarima Ali ya ɗago kansa ya kalle ta. Ya ja numfashi ya sake mayar da kansa ƙasa, sannan ya ɗago da kansa a karo na biyu ya ce, "Bari mu miƙa saƙon godiya da fatan alkhairi ga ma'abota sauraron wannan shiri namu, mu kuma miƙa godiya da fatan alkhairi ga gwanayenmu na sauraron littafi, waɗanda suka yi mana comment a farko-farko daga na ɗaya har zuwa na biyar. Aisha Hassan ke da comment na farko a cikin littafin Ƙwarya Ta Bi Ƙwarya kashi na 53. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Fatima Habib ke da comment na biyu a cikin littafin Ƙwarya Ta Bi Ƙwarya kashi na 53. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Shashidat Abubakar Abubakar ke da comment na uku a cikin littafin Ƙwarya Ta Bi Ƙwarya kashi na 53. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Sadiya daga Madina take da comment na huɗu a cikin littafin Ƙwarya Ta Bi Ƙwarya kashi na 53. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Maryam Sale daga garin Tawa a jamhuriyar Nijar take da comment na biyar a cikin littafin Ƙwarya Ta Bi Ƙwarya kashi na 53. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Muna kuma miƙa godiya da fatan alkhairi ga waɗanda suka comment tun daga na shida har zuwa ƙarshen comment, da ma waɗanda ba su sami damar yi mana comment ba da wanda suka yi mana liking da sharing.
Muna kuma fatan za ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu mai suna Algaita Media. Muna ƙara tallata muku sabuwar tasharmu mai suna Farin Ciki Hausa Novel. Ku yi mata subscribe sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa. Ga masu son su sami littattafanmu na saurare ko kuma na karantawa, za su iya bincika mu akan adireshinmu www.arewamagicnews.com.ng.